Al'ummar musulmi ne mabiya ɗariƙar Tijjaniya suka yi kwamba a garin Birnin Kebbi, hedkwatar jihar Kebbi, domin bikin sabuwar shekarar Musulunci ta 1444 bayan hijira. Wasu daga cikin mambobin ƙungiyar ta Tijjaniya wanda sun fito ne daga ciki da wajen jihar nan, haɗi ma da wasu ƙasashe da ke makwabtaka da Najeriya, sun gudanar da zikirori da kuma addu'o'i domin murnar shigowar sabuwar shekarar ta Musulunci ta 1444. Ƙungiyar ta Tijjaniya a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Dahiru Usman Bauchi sun gudanar da addu'o'i na samun wanzuwar zaman lafiya, ci gaban tattalin arziki da ƙasa baki ɗaya. Sauran ababen da aka gudanar a lokacin taron sun haɗa da gudanar da yabo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, karance-karance na Alƙur'ani mai tsarki da kuma gudanar da addu'o'i na musamman ga ƙasa da shugabanni. Manya-manyan malaman addinin Musulunci da suka halarci taron su gudanar da addu'o'i domin ganin cewa ƙasar nan ta samu fita daga masifofi wanda suka haɗa da na sace-sacen jama'a, ta'addanci da kuma addu'o'i na samun ganin an gudanar da zaɓukan 2023 lami lafiya a ƙasa baki ɗaya. Haka ma sun gudanar da tunatarwa akan muhimmancin yin zikiri, karatun Alƙur'ani, musamman a wannan lokacin da ƙasa take cikin halin ha'ula'i.
Farkon kowace shekara, Juma'a farkon kowace shekara, muna taruwa nan mu yi ambaton Allah kamar yadda Ubangiji Allah ya hore mu da mu yi. A wurin wannan zikirin akan yi addu'a ga ƙasa ta zama lafiya da samun ci gaba da shugabanninmu, kuma ana yi musu addu'a don su samu hikima da hanyoyin da za su yi su taimaka muna a samu ci gaba ga ƙasa, a samu ci gaba ga state da kuma ƙasa baki ɗaya, wato da jiha da ƙasa baki ɗaya.
Tijjaniya na ko'ina da ko'ina, sannan tare da ƙasar mu addu'a ta zaman lafiya da ainihin ƙara samun ci gaba ga al'amuran da aka sa gaba. A taƙaice, musamman shi ne musabbabin haɗuwar mu kowace shekara wajen wannan ainihin wazifa da zikirin Juma'a na sabon shekara ta hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haka ma sun kira ga iyaye da su kasance masu tabbatar da ganin cewa sun baiwa iyalansu ilimin addini domin su kasance yaran kirki wanda za a yi alfahari da su a nan gaba. Abdullahi Umar Illalu, labarun NTA.